Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad, kashi na 96 na marubuciya Khaleesat Haiydar. ‘Yan uwa baya, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Bayan an buɗe mai gate ɗin hotel ɗin ya shiga, ta juyo ta kalle shi da sauri take cewa, "Dama tuntuni a nan kake zama?" Ya gyaɗa mata kai. Buɗe motar ya suka sauka, ita ma ta sauka, sannan ta kulle motar suka jera a tare suka shiga hotel ɗin. Ya amshi makullin reception ɗin yana gaba tana biye da shi a baya har zuwa ɗakin da ake ciki. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ajiye jakar hannunta ta yi a saman bedside drawer tana kallon shi a hankali ta ce, "Yanzu ka gaya min, a ina ka san Habibu?" Dariya ya ba tare da ya kalle ta ba, ya ajiye wayarsa gaban mirror ya cire rigar jikinsa sannan ya hau saman gadon ya kwanta yana nuna mata gefensa. Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Dawo nan ki ji inda na san Habibu." Ta dinga kallon shi, ganin ta ƙi tahowa ya ƙasa da murya yana kallon ta ya ce, "To shi kenan, ki manta da tambayar da kika yi min har abada." Sauke idonta ta yi ta cire mayafin jikinta ta ninke ta ajiye, sannan ta cire ɗankwalin shi ma ta ninke ta ajiye. Ta nufi saman gadon ta hau a hankali ta kwanta gefensa tana kallon shi. A hankali ya ce, "Matso kusa mana." Ta kafe shi da manyan idanuwanta tana kallon shi babu ko ƙiftawa. Ya daga kafaɗa ya ce, "Shi kenan." Yana faɗin haka ya juya mata baya ya kwanta. Murmushi ta ta ƙarasa kusa da shi a hankali ta ɗaura kanta a bayan shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina jin ka." Juyowa ya jawo ta jikinsa ya kissing ɗinta. Yana kallon ta da kyau ya ce, "Me yake so ki sani?" Ta ce, "Ina son sanin menene alaƙarka da Habibu da kuma abin da ya kawo ka gidanmu." Yana shafa dogon gashinta a hankali ya ce, "Wannan ne kawai tambayar ki?" Ta gyaɗa mishi kai ya ce, "Okay. Bayan na bar gidanmu mami ta so in tafi UK in yi zamana a can, amma kuma na ƙi saboda ba na son rayuwar Turai. Kawai shi ne na ce na yanke bari in zo Kano. Ina son Kano sosai, musamman muke zuwa can daga gida. So ban taɓa rayuwa a garin ba. Ina da kuma abokai da muka fara karatu. Ina da aboki tare wanda muka fara karatu da shi a Indiya, ɗan nan Kano ne, amma kuma gaba ɗaya ba na son zuwa wajensa in zauna. Shi kuma lokacin ya karanci medicine ne, ya rasa mahaifiyar shi muna cikin karatun, wanda hakan ya taɓa karatun shi sosai har aka kore shi daga makaranta ya dawo Kano. Muna zaune da shi a Indiya, ban taɓa nuna masa waye Abbana ba don gaba ɗaya clique ɗin namu opportunity, dama ce ta kawo mu ƙasar. So kawai ina rayuwata ne irin na kowa da kowa da muka taho karatun tare a matsayin ni ba wani ba ne kuma ba ɗan wani ba ne." Nihad dai sai kallonsa take, ya ja dogon hancinta ya ce, "Za ki tsammanin hancinki." Murmushi ta yi ta ce, "Kana zagina ne?" Ya ‘yar dariya ya manna nasa dogon hancin a kan nata ya ce, To na ga dai naki ya fi tsayi." Ta ce, "Ba wani nan, naka ya fi." Ya lumshe ido har sannan dogon hancinsa na manne da nata suna jin numfashin juna, a hankali ta ce, "Ka ci gaba." Ya buɗe idanuwansa da suka sauya kala, murya can ƙasa ya ce, "Okay." Ya kwantar da ita saman ƙirjinsa yana ci gaba da shafa gashinta ya ce, "Bayan Mu'azzam ya bar Indiya muka ci gaba da mutunci sosai da shi. Bayan mun dawo Najeriya shagon abbansa bayan ya dawo Najeriya shagon abbansa ya koma da zama a kasuwar Kurmi inda abbansa ke siyar da magunguna irin na gargajiya. Bayan na dawo Najeriya na so ya zana JAMB ya nemi admission ko a BUK ne, amma ya gaya min yanzu baya son karatu tunda mahaifiyarsa ta rasu. To na taimaka mai a hanyoyi da dama a can, sannan har ya buɗe nasa shagon a nan kasuwar. Shi ma yana siyar da irin abin da babansa ke siyarwa, amma kuma ta hanyar zamani.
Bayan mun sami issue da mahaifina, wajen Mu'azzam na tafi a Kano don yana hayan wani kwantena a wani local unguwa. Na dai manta sunan unguwar. A wajensa nake kwana, a nan nake komai na. Da safe mu siyi abinci mu ci, sannan in bi shi zuwa kasuwa mai hayaniya mu zauna a shagonsa tare. Hakan sai ya fara taɓa ni don ban saba ba, kuma ba na son in je in zauna a otel duk da zan iya biya. Ina buƙatar zama tare da mutane kawai don yanayin rayuwata. Abbana ya yi min abubuwa da ba zan iya jurewa ba. Nihad dai sai kallonsa take babu ko ƙiftawa ya ce, Habibu yakan shigo kasuwar Kurmi sosai don yana da wani aboki mai siyar da kayan koli. Shagon abokin kuma kusa da na Mu'azzam ne. Duk sanda Habibu ya zo wajen surutunsa yake sanar da ni ya zo. A haka dai har muka ɗan fara sabawa da shi don yakan leƙo shagonmu. Sannan har sannan Mu'azzam bai san wane ne mahaifina ba. Don ni duk inda zan je ba na nuna waye mahaifina ko dukiyarsa. Na san Habibu kusan wata 3 a kasuwar Kurmi har dai muka saba sosai da shi. Rana ɗaya-ɗaya ne baya shigowa kasuwar saboda shi Mu'azzam baya wani kula shi. To saboda ni sai ya daɗe a shagon Mu'azzam muna hira. To wata ran yake sanar min ai ya kusa komawa ƙauyensu na Getso gaba ɗaya da zama, don ubangidansa ya buɗe masa shago a can. Sai nake tambayarsa waye ubangidan nashi. Daga nan ne ya fara gaya min labarin mahaifinki da ya rasu. Ya gaya min ya yi mai aiki na kusan shekara 10, sannan kuma ba zai bari baya son barin gidan, amma da ba don ci gaba ba ne ya zo mai da ba zai bar gidan ba. Don yana jin daɗin aiki a gidan, yana jin 'yan gidan kamar 'yan uwansa. Ya gaya min gaba ɗaya suna da mutunci kuma ya lissafo min ma'aikatan cikin gidan da yanda ake ba su abinci kullum sau uku a rana, sannan ga wajen kwana. Har cewa ya yi idan yana gidan mantawa yake ba gidansu ba ne. Ya ɗan kalli Nihad da ke kallonsa da kulawa ya ce, sannan kuma na yi missing ɗin masoyiyata a gida, sannan na yi missing ɗin family ɗina. Ba na son zaman kasuwan nan saboda hayaniya da ƙazanta da take yawa a cikin mutanen. Maybe hakan zai rage min kaɗaici da kewan nawa family ɗin. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na ce ma Habibu ko zai taimaka min ni ma in fara tuƙi a gidan. Nihad ta sauke idonta ƙasa lokaci ɗaya gaba ɗaya mood ɗinta ya canja. Khalil ya lumshe ido ya buɗe a hankali ya ce Habibu ya ƙi. Ya ce ya riga da ya yi ma wani abokinsa alƙawari kuma ma Alhajin bai ce ya kawo wani ba tukun. Ya nuna ba zai kai ni gidan ba. Kin san 'yan ƙauye da baƙin ciki na wani lokacin, wani lokacin kuma wasu ki gansu shiru. Kin san me nai? Nihad ta ɗaga kai ta kalle shi a hankali ya yi murmushi ya ce, na ba wa Habibu 200,000 ya nemo min aiki saboda ina son sababbin family. Ya yi mamaki da na ba shi wannan kuɗin, amma ko kwana 2 ba a yi ba sai ga Habibu ya zo ya same ni, wai ya yi ma Alhajin magana ya ce ya kawo ni. Abin ta nan abin ya fara. A hanyar mu ta zuwa gidan yake sanar min ai ya ce ai ce ma Alhajin ya yi ƙauyen mu ɗaya, ga gidansu ga namu, don haka kada in je in canja baki. Na yi murmushi kawai na ce, kaf 'yan gidan Habibu bai min maganar kowa ba sai ke. Ya gaya min idan ina son dinga samun kuɗi na daban in miki biyayya, sannan duk inda kika ce in kai ki kawai in kai ki, sannan babu ruwana da kalar rayuwarki komi zan gani in shiru, ni dai kawai in amshi kuɗi idan kin ba. Nihad ta kasa barin su haɗa ido, shi dai murmushi kawai yake yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, sannan kuma ke ce ta biyu da na haɗu a wannan gidan bayan Aminu. Nihad ta ƙi cewa komai saboda ta tuna ranar ganinsa ta yi zaune a balkoni yana jiran Abba. Ta yi ta yi masifa wai don me zai zo nan ya zauna maimakon ya zauna a kan benci a bakin gate. Daga nan kuma ta dinga tunano irin rashin mutuncin da ta dinga yi masa kwando-kwando Babu ko tsoron tsayinsa da girmansa har zuwa sanda abanta ya ɗaura mata aure da shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Na samu family da nake nema a gidan manyan mutane. Aminu kuma ya mun mutunci fiye da koma tun farkon shigowa ta gidan, wannan ya sa sai na mai da shi wani babba insha Allah a garin nan." Cikin sanyin murya Khalil ya ce, "Abba, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Shi ya karɓe ni lokaci ɗaya har ya yi min tayin zama a gidan. Bayan haka salarin da yake bani a koda yaushe cikin yi min ihsani yake. Ya yarda da ni har ATM card ɗinsa a lokacin yake bani. Ko wata 4 ban cika ba a gidan. Sannan Nihal, duk sanda na ganta ina mata kallon Mimi, tana sa ina jin kamar a gida nake. Ta yi min mutunci sosai. Momi kuma ina mata kallon mahaifiyata saboda matar tana da mutunci tun daga farkon haɗuwata da ita. Ina tuna yadda ta bani abubuwa masu tsada na dinga kwana, sannan da sauran abubuwa. Ba ta taɓa hana ƙananun yaranta zuwa inda nake ba a gidan. Faruk tun daga ganina bai yadda cewa ni direba ba ne, ya maida ni kamar abokinsa. Idan yana gari tare muke zama da shi bakin gate mu yi hira, wani lokacin har zuwa ƙarfe 12n dare. Na sha cin abinci a filet ɗaya tare da shi da Aminu. Usman kuma bai taɓa ganina ya wuce ba mu gaisa ba, duk da shi wani lokacin bai son mutane sosai. Fadil da Sudais da ma ji suke kamar ni uncle ɗinsu ne, suna sona sosai. Amina ba ta taɓa wuce ni ba ta gaishe ni ba. Hawaye ya fara sauka a idon Nihad, ta kasa ce masa komai. Shiru ya bayan ya ji saukar hawayenta, ya rungume ta a hankali ya ce, "Ke kuma ba zan taɓa mantawa da matata ba. Na ji daɗin yadda muka kasance gaba ɗaya, sannan kuma hakan shi ne ya zama da mu a waje ɗaya. Duk sanda na ga kin yi watsi da ni sai in ji kawai ina neman hanyar da zan jawo hankalinki gare ni har ki yi min halin da kika saba. Shi ya sa wani lokacin ma nake yi miki sharri. Wani lokacin kuma ina yin hakan ne kawai don na ga ya zaki, sai kuma a hankali na lura gaba ɗaya amfani ake da ke ana controlling ɗinki. Na ƙarshe ban taɓa kawo ƙaddarar aure tsakaninmu ba. Na yi farin ciki kuma da hakan ya kasance." Kuka take a hankali bata ce komai ba, ya rungume ta sosai, wani sabon son tana ƙara shigarsa. Cikin rawan murya ta ce, "Ka yi haƙuri da dukkan abin da na ma, ka yi haƙuri ka ji." A hankali ya raɗa mata a kunne ya ce, "Ina son ki da dukkan abin da kika yi min." Kuka kawai take tana ganin kamar ba haka ba ne a zuciyarsa. Maybe kawai yana so ya rarrashe ta ne, amma ta san ba zai taɓa manta abubuwan da ta yi masa a gidansu ba. Sai bayan isha'i suka sauka garin Abuja. Tun kan su iso dama direban Mami ke jiransa a airport. Nihad ba ta san ko farin ciki take da dawowa Abuja ba ko kuma ba ta farin ciki. Ita dai ga ta nan ga ta nan ne kawai. A haka dai har suka iso gidan Janar. Mami ta ji daɗi sosai ganin yadda ta ɗan farfaɗo bayan rasuwar mahaifin nata, don har ta ɗan murmure, nan ko ba ta san kawai aikin ɗanta ba ne. Har falon Janar suka tafi suka gaishe shi don yana gidan. Janar ya tambaye ta su Momi da Inna. Nihad ta ce suna nan lafiya. Ba su wani jima a falon ba suka koma ɓangaren Mami. Abinci iri-iri Mami ta sa aka ajiye musu a falon nata. Kafin su dawo sai da suka yi sallah. Sai da suka yi sallah sannan Nihad ta fara zuba masa abincin don su biyu ne kaɗai a falon. Mimu da Nur sun koma ɗakinsu. Ya sauko ya zauna ƙasa yana kallon ta, ta ajiye masa abincin a gabansa. Ya girgiza kai ya ce, "A'a, tare za mu ci, ba sai kin zuba wani ba." Ta zaro ido ta ce, "A'a, ni ba zan iya ba." Ya ce, "To dawo da abincin cikin oma, ni ma ba zan ci ba." Murmushi ta murya can ƙasa ta ce, "Mami fa za ta iya shigowa yanzu."
Ya ce ita ma zuwa ta yi ta ci abinci tare da mijinta. ‘Yar dariya Nihad ta yi, bata dai ce masa komai ba, ta ɗau wani cokalin ta fara cin abincin a hankali. Ya murmushi ya ɗau nasa ya fara ci, maybe don suna ci da plate ɗaya me yasa suka ci da shi yasa suka ci da yawa kamar ita. Bayan sun gama cin abincin ne ta tafi kai sauran abincin kicin. Mami ta shigo falon ta zauna tana kallon Khalil ta ce, "Ina fatan duka suna nan lafiya ko?" Khalil ya ce, "Alhamdulillah." Mami ta ce, "To masha Allah, Allah ya ƙara musu haƙuri da dangana." Ya ce, "Amin." Ya yi tunanin Mami za ta ce su tafi gidansu duk da ya san dare ya yi, amma ba ta ce haka ba, sai ma wani hira na daban da ta kawo masa. Ni a ɗakin Mimi kawai ta tafi don ta haɗu da Mami a hanya sanda za ta kicin. Washe gari da safe Khalil na zaune falon abbansa ya je gaishe shi. Janar ya ce, "So sun shirya maka sanda za ka tafi can Yemen ɗin kenan?" Khalil ya ɗaga kai ya kalli abbansa don ba wanda ya ce komai a kan tafiyar. Kuma ba wai ba sa waya da Nadiya ba ne, don har kusan ƙarfe 11 jiya yana waya da ita. A jiya da suka dawo ma ya zata Mami za ta yi masa maganar don sun ɗan yi hira, amma har ya mata sai da safe ya tafi ɗakinsa ba ta ce masa komai ba. Janar ya ce, "Tunanin me kake?" Khalil ya sauke idonsa ya ce, "Abba, na zata tare za mu je can ɗin ai." Janar ya ce, "A'a, ba da ni ba, sai dai na wakilta wani, amma ni ina da abubuwan da zan." A hankali Khalil ya ce, "Ok sir." Janar ya ce, "Amma bari in tambaye ka Ibrahim, kana ganin za ka iya adalci tsakaninsu kuwa?" Khalil ya shiru yana kallon sa. Janar ya ce, "Ina tambayar ka haka ne saboda ita dama wannan da za ka aura yanzu zaɓin ka ce, kuma na san kuna tare da ita kun daɗe. Ita kuma wannan matar taka aure ne da mahaifinta ya haɗa, ba kai ka ce kana so ba." Murya can ƙasa Khalil ya ce, "Zan iya insha Allah." Janar ya ce, "To madalla, Allah ya baka ikon haka. Zan yi magana da kawunka sai ku tafi can ƙasar tare. Maybe wannan weekend ɗin insha Allah. Sai iyayen nata su sanar masu da zuwan naku." Khalil ya ce, "To na gode Abba, Allah ya kai mu." Janar ya ce, "Amin." Bai jima falon bai miƙe ya fita ya tafi ɓangaren Mami. Ita dama daga asuba yake shiga gaishe ta. Abbansa ne dai sai kusan 8 ko 9 yake shiga gaishe shi. Zaune ya same ta a sakan falo ɗinta tare da Mimi da Nihad. Nihad ta yi shiru ganin sa ya kalli Mami da Mimi da ke kallonta. Ya zauna saman kujera. Mimi ta yi masa murmushi ta ce, "Ina kwana Yami?" Ya ce, "Lafiya lau." Nihad ta ɗan kalle shi ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau." Mami na kallon Nihad ta ce, "Ina jinki." Sunkuyar da kanta kawai ta yi tana murmushi. Sai kuma ta ɗan saci kallon Khalil amma ta kasa ci gaba da maganar. Mami ta yi murmushi ita ma ta ce, "To ku je ku shirya." Nihad ta miƙe ta nufi ƙofa, Mimi ta yi dariya ta tashi ta bi bayanta har suka fita falon. Khalil ya kalli Mami ya ce, "Me take gaya miki?" Mami ta ce, "Ina ruwanka da abin da take gaya min?" Ya shafa kansa ya ce, "To shi kenan." Mami bata sake ce masa komai ba, shi ma ya shiru. Bayan wani lokaci ya kalle ta ya ce, "Mami, Abba ya ce da weekend sai mu tafi can Yemen ɗin, sosai su sanar musu a can da zuwanmu." Mami da ke kallonsa ta ce, "To ai can gida za ka je ka same su ka gaya musu ko?" Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Na zata za ki kira mom ɗin Nadiya ki gaya mata kawai Mami." Mami ta ce, "A'a, ka je ka gaya musu da kanka ya fi." Ya ce, "To." Ta ce, "Ka yi breakfast ne?" Ya bi flask ɗin warmers ɗin da ke falon da kallo. Sai kuma ya girgiza kai. Mami ta ce, "Su Mimu ne suka yi yanzu, sannan da zafi." Ya sauko ya zauna saman kafet yana buɗe warmers ɗin gaba ɗaya. Sai kuma ya ɗebi abin da zai ci ya haɗa Lipton, jefi-jefi suke magana da Mami. Har ya gama breakfast ɗin ya miƙe zai bar falon. Sai kuma ya juyo ya ce, "Mami, na ji kin ce su shirya, ina za su?" Kallonsa kawai Mami take yi, hakan ya sa ya juya ya fita daga falon. Direct ɗakin Mimi ya tafi, ya ganta ita kaɗai a ɗakin. Tana fiddo musu da kayan da za su sa da Nihad. Ita kuma Nihad na ban ɗaki tana wanka. Yana kallon Mimi ya ce, "Ina za ku je? Na ji Mami ta ce ku je ku shirya." Ta ce, "Ni ma ban sani ba.
Amma tare za mu fita da ita. Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce okay. Ki haɗa min kofi ki kai min ɗaki. Ta ce okay. Daga haka ta nufi ƙofa ta fita. Banɗakin ya ƙarasa ya buɗe, Nihad da ke ƙoƙarin fitowa ɗaure da towel ta koma banɗakin da sauri ta zaro ido tana kallon shi. A tsorace tana mamakin ta inda ya bi ya shigo. Ita dai ta san ta bar Mimi a ɗakin, to ko fita ta yi. Shigowa ta ga yayi ya kulle ƙofar, ta marairaice masa ta ce, "Me kake haka? Mimi idan ta shigo fa? Don girman Allah ka fita." Ya ce, "Ina za ku?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "Wallahi ban sani ba, mami ta ce in shirya. Don Allah ka fita. Mimi kar ta shigo yanzu." Ya nufo ta za ta koma baya sauran kamo ta ya kwance towel ɗin ta wani haɗe rai ta ce, "Ni ba na son haka, hakan ba daidai ba ne. Ɗakin Mimi ne fa." Ya ce, "Okay, me kika ce ma mami ɗazu?" Ta turo baki ta ce, "Ni dai na ce ka fita don Allah." Ya ce, "Kin yi alƙawari idan na fito za ki shigo ɗakina ki gaya min?" Da sauri ta ce eh. Ya ce okay. Sumbata ta yi a kumatu ya juya ya fita. Tana jin ya kulle ƙofar ɗakin alamar ya fita, ta ɗan leƙa cikin ɗakin ta ga Mimi ba ta nan. Ta sauke wani ajiyar zuciya ta fito. Ta yamma nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.